Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sunusi Ahmad ta wallafa. Sun isa babban birnin Indonesia lafiya. Mahwish ta kashe kwarkwatar idanuwanta kafin su isa babban katafaren hotel ɗin da ya kama musu. Waje ne mai matuƙar kyau. Mahwish da ko Kano ba ta jin ta taɓa bari. Sai ga ta a wata ƙasar tana washe baki. Sa'id kuwa sai dariya yake mata ko a jikinta. Suna isa ɗakin da za su zauna, ta kama baki tana dariya. Daga baya ta yi wurgi da ƙaramar jakarta, ta ɗiba da gudu, ta haye gadon tana tsallen murna. Sa'id kama ƙugu kawai yayi yana kallonta. Ba zai iya jure yarintarta ba. Don haka zuwa yayi ya ɗauke ta cak ya wuce ban ɗaki da ita. Dariya da ƙarar Mahwish kaɗai ta isa sanar da mai sauraro soyayyar da ake sha a ciki. Sun jima sosai kafin su fito, kowannensu sanye da rigar wanka. Mahwish ta ɗaure kanta da ƙaramin towel, sai tura baki take yi, tana tafiyar shagwaɓaɓɓu. Shi kuma yana ta mata dariya. Allah ya Sa'id, san baka da haƙuri, kuma wayanka yayi yawa. In dai haka ne ake gane su, to ba na son ka. Duk da ya san da wasa ta faɗa, amma sai kalmar bata yi masa daɗi ba, ita kam ko a jikinta. Ta tabbatar ba har ranta ta faɗa ba. A gaskiya ba za ta iya cewa kai tsaye tana son sa ba, amma kuma babu tsana ko ƙiyayyarsa kwata-kwata a cikin zuciyarta. Ƙwanƙwasa ƙofa akai, room service ne, abinci ne masu rai da lafiya aka kawo musu. Mahwish ba kunya haka ta zage ta ci ta ƙoshi ta yi nak. Bayan sun kammala suka je suka wanke baki suka dawo. Sa'id ne ya fara shirin fita cikin sauri don fara gabatar da abin da ya kawo shi. Gani ta yi dare ya fara yi, me zai hana ya huta gobe sai ya fita? Haƙuri ya bata ya lallaɓa ta, ya sanar da ita cewa dukkan abin da ya zo yi a tsare yake, yana da kyau ya je ya kammala komai. Sauran kwana 5 ɗin sai su shaƙata kafin su koma. Kwana 2 zai yana siye da aika kayansa Najeriya. Sauran kwanakin kuma ya mata wani babban tanadin da sai ta yi farin ciki sosai. Wayarta ya haɗa mata yadda za ta yi chat ta kira mutanen gida a gaggaisa. Yana gamawa ya sumbaci bakinta da ta turo shi gaba saboda shagwaɓa. Ya fice yana cewa, "I love you, Mahwish." Ɗaga masa kai kawai ta yi tana masa murmushi, cikin ɗan sarewar gwiwa ya fita. Yana tafiya ya shaƙi iska ya furzar, cikin ransa ya ce, "Sannu ba ta hana zuwa Sa'id, sai dai a jima ba a je ba, wata rana za ta mayar maka da martanin soyayyarka." Taxi ya hau ya wuce inda za shi cikin sauri. Mahwish kuwa tana hawa WhatsApp ta hau bawa Zulaiha labari tun daga tasowarsu da zamanta a jirgi da isarsu ƙasar da dukkan wani abu da ta gani a hanya har ɗakin da suka sauka sai da ta bata labarinsa. Ƙarshe ma sai ta tashi ta dinga ɗaukar hotuna da videos tana tura mata. Bata bari ba sai da ta ji ta gaji likis sannan ta ajiye wayar. Duba lokaci ta yi ta ga lokacin isha'i yayi. Nan da nan ta ji wata kasala ta kama ta kamar yadda take ji a baya a duk sanda lokacin sallah yayi. Tunawa ta yi da nasihar da Sa'id yake yi mata a kullum akan sallah. Sai ta juyo hannunta na dama da na hagu ta yi a'uziya ta tofa. Tare da miƙewa ta samu kaya ta sanya a jikinta, ta yi alwala ta tada sallah. Tana idarwa ta rage hasken fitilar ɗakin, ta rage AC, ta haye gado sai barci. Cikin baccinta take mafarkin ta je Saudiya tana ɗawafi. Don ita a duniya babu ƙasar da take son zuwa sama da Makka sai kuma Dubai. Ita ma don ta ji ana zancen kyawun ƙasar ne. Har ya dawo ya shirin bacci duk bata san ya dawo ba. Shigewa cikin bargon shi ma yayi tare da addu'ar yin bacci ya kwanta. Yana kwanciya ta margina jikinsa ta lafe kamar ta samu katifa. Shi kuwa cikin murmushi ya sumbaci goshinta ya rungume ta. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke shi shi ma. Da safe ma bayan sun yi wanka sun yi sallah sai suka ci abinci, ya yi shirin fita. Sai a sannan ne ta ga reply ɗin Zulaiha kuma ta yi sa'a tana online. Hira suka dinga yi sosai, ƙarshe suka koma yin video call. Hajiya ta ji matuƙar daɗi da ta ga ‘yar tata a wannan matsayi. Hamdala ta dinga yi tare da yi musu addu'ar kariya daga dukkan sharri. Bayan Sa'id ya samu ya kammala dukkan abin da ya kai shi, sai ya mai da hankali wajen bawa Mahwish kulawa da shagwaɓata. Sai abin da take so take yi kuma baya hana ta, sai idan ya ga za ta shiga haƙƙin musulunci ne. Sun fita sun zaga gari har Central Mall sai da ya kai ta. Sannan ya bata kuɗi daidai ƙarfinsa, ta karɓa ta yi godiya. Abu na farko da ta fara siya shine wani takalmi ne mai mugun kyawu na maza guda ɗaya, sannan ta sai wata riga mai dogon hannu ita ma ta maza daidai Sa'id ɗin. A zuciyarsa har ya fara tunanin wa take saya wa kayan nan haka. Sai ya ji ta kama hannunsa tana ɗaura masa agogo. Tana gamawa ta koma ɓangaren kayan mata ta hau ɗiban tsaraba daidai misali ba tare da zaƙewa ba. Ta sai wa hajiyanta tsaraba da abbansu da Zulaiha, sai Hajiya Mama da Anti Zaituna da Ihsan.
Ta so ta ƙi saiwa Tasnim komai, amma ta daure ta ɗaukar mata wani takalmi mai kyau. Ibrahim ma bata manta da shi ba. Su Baffa Sagir da Gwaggo Zulai duk ta ɗaukar musu tsaraba. Tana cikin siyayyar ne Salim ya faɗo mata a rai. Ƙwalla ce ta tara a idanuwanta tare da wani irin abu da ya taso mata a zuciya. Sa'id na riƙe da kayan yana kula da sauyawarta, amma ya ɗauke kai. Ya tabbatar akwai abin da ke damunta wanda ba ta so ya sani, duba da yadda take kau da kai, ba ta so ya ga ƙwallar idanuwanta. Sai kawai ya ɗauke kai domin baya so ya tursasa ta sanar da shi komai har sai in taso. Bayan sun koma gida ne ya ce mata, "Baby na, ki shirya, an jima da misalin ƙarfe 9 za mu je wani waje." Buɗe wardrobe ya yi, ya zaro wata riga doguwa mai dogon hannu da mayafinta baƙa mai matuƙar kyawu, sai walwali take yi. Ga wasu takalma baƙaƙe masu tsini da ƙaramar jakarsu. Kama baki ta yi, idanunta na sake cika da ƙwalla. Ba tare ta ce komai ba, ta tattare kayan da ke gabanta ta isa gare shi. Ta raba ƙafafunta biyu ta zauna a kan cinyarsa. Hakika Sa'id ya yi matuƙar mamakin ganin Mahawish da kanta ta kai bakinta cikin na Sa'id tana kissing. Sa'id kuwa abin nema ya samu, don haka sai kawai ya biye mata. Sai da suka gama shan soyayyarsu sannan suka shirya suka fito, fuskokinsu ɗauke da wani irin annuri da nishaɗi. Hannunsu na sakale da junansu suka ci gaba da takunsu har zuwa keɓantaccen wajen cin abincin daren da yasa aka haɗa musu na musamman. Wayarsa Sa'id ya miƙa wani a wajen ya dinga ɗaukan su hotuna. A daren ranar Sa'id ya sake bayyana wa Mahawish cewa duk duniya bayan iyayenta babu wanda ke son ta sama da shi. Ta kuma yarda da hakan kuma ta amince. Sannan ta yarda za ta sake ƙoƙari da jajircewa don ganin ta so shi sama ma da yadda yake santa. Bayan kammala cin abincin daren ne ya sanya mata zoben zinare mai kyau a hannunta. Ta yi murna sosai kuma ta yi masa godiya. Kama hannunta ya yi suka zaga hotel ɗin suna shan iska, ba su suka koma ba sai wajen ƙarfe 2 na dare. Suna komawa, Mahawish ta gaji likis, ko ɗan wankan da ta saba yi duk dare kasawa ta yi, ta haye gado sai bacci. Washe gari da safe, wadda ita ce rana ta ƙarshe da za su yi a ƙasar, cikin gari suka shiga, ya kai ta wuraren tarihi kala-kala da na cin abinci, da manyan masallatai da ke ƙasar, har ma da manyan kasuwanni. A nan ma ya bata kuɗi ta sake yin wasu siyayyar, don ya kula bata sai wa kanta komai ba, sai mutane kawai take siyawa. Don haka ya taya ta ɗaukar kayayyakinta na kanta, ta yi masa godiya sosai. A Najeriya kuwa Zulaiha ce ke roƙon mahaifiyarta tana faɗin, "Hajiya, don Allah ki bari na je mana, ya Sa'id da kansa ya bar ki ɗin fa. Ya ce idan za su dawo na je na gyara, ko kwana ne ma na yi kuma na yi musu abincin tarba." Hajiya ta ce, "A'a, ki je dai ki gyara Zulaiha, amma akwai mutane a gidan fa, a ce abincin ma sai kin yi mata, ai sai su ga kamar wani abin ne ko?" "Hajiya, zuciyar mu ɗaya muke komai. Mu ba wata nufaƙa mara kyau a tattare da mu, ni ban ma san me yasa kika yi wannan tunanin ba. Ke yarinya ce, ba za ki gane ba. Daga labaran da kika bani kwanaki, na fuskanci inda mutanen nan suka dosa. Ke dai Allah ya kyauta kawai. To shikenan, na ji Hajiya, zan je na gyara ɗin na dawo shikenan." Hajiya ta ce, "Eh, da dai yafi." Sanya hijabin ta Zulaiha ta yi ta karɓi kuɗin abin hawa. Sai gidan su Mahawish. Tana isa ta sallami mai abin hawan ta shiga gidan. Kai tsaye ɓangaren Hajiya Mama ta nufa, ta yi sallama ta gaishe su, sannan ta sanar da su abin da ya kawo ta. Iko sai Allah Maɗaukakin sarki, mu ɗin sayar mata da kayan ɗaki za mu yi da aka hana mu kulli? To da kyau, je ki gyara ɗakin yayar taki, maza maza kin ji, tashi ki je. Zulaiha na so ta yi mata bayani ba haka suke nufi ba, amma sun hana ta magana. Haka ta tashi ta tafi, tana gyarawa tana nazarin halayen mutanen gidan. Tana gamawa kuwa ta rufe ta tafi, ta so ba wa Hajiyarsu labarin abin da ya faru, amma sai ta yi shiru kar ta sake ba wa Hajiya damar zargin wani abu mara kyau. Don a ganinta bai dace su dinga yi musu mummunan zato ba, don haka kawai ta basar. Amma ta ƙudurta gobe sai ta yi wa Mahawish girki idan ta koma buɗe musu gida. Don kuwa bata ga alamar za a yi musu abinci ba a gidan nan. Yau ce ranar da su Mahawish za su iso Najeriya, kuma a yau ne su Hajiya Mama suka shirya tsaf don tarbar Mahawish da kala-kalan sharri da makircin da suka gama kullawa. Don ko kwana ba za ta yi ba, za su fara fito da makaman yaƙin su. Zulaiha ta kammala yi musu girki mai rai da lafiya, ta sake gyara gidan tsaf, ya yi matuƙar kyau kamar ba shi ba. Da safe Abubakar ya tafi airport ya ɗauko su ya kawo su gida. Mahawish na shiga suka haɗu da Zulaiha suka rungume juna. Suna ta ihun murna da tsalle kamar yara. Sa'id ne ya ce, "Ku ɗan ba mu hanya mu wuce da kaya ko?" Sai a sannan ne Zulaiha ta ɗaga kai don gaida Sa'id.
Suka yi ido huɗu da Abubakar, bakin Bafulatani. Da sauri ta kauda kanta saboda yadda ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Abin har tsoro ya bata. A gaggauce ta bar wajen ta shige kicin. Ta tsaya tana mai da numfashi. Abubakar kuwa bai ɗauke idanunsa a kanta ba har ya shige ciki. "Malam, ko in ce likita, a daina kallar min ƙanwa, a je a shigar da kayan matata ko?" Dariya suka yi suka tafa, sannan suka ƙarasa shigar da kayan. Ko zama bai yi ba ya ce wa Abubakar bari ya je ya gaida Hajiya Mama, shi ma bin sa yayi. Kafin su dawo, Zulaiha ta jera abincin da abubuwan shan da ta haɗa ta ajiye. Mahawish kuwa ta shiga wanka. Tana fitowa ta sanya atamfarta riga da zani don tana so ta je ta gaida Hajiya Mama, kuma ga abokin Sa'id. Don haka ta sanya atamfa ta ɗora hijabi don kare mutuncin mijinta. Sun dawo kenan Mahawish ta ce wa Sa'id, "Ya Sa'id, shi ne ka riga ni ko? Ka kyauta, zan rama ne. Ki yi haƙuri bebin Sa'id, na ga kina ta murna ne, Zulaiha ta ɗauke hankalinki. Amma in kina so mu je sai na raka ki ko?" Noke kafaɗa ta yi ta wuce shi tare da ɓoye ledar da ta ɗebar wa Hajiya Mama tsarabar su. Don so take in kowa ya tafi ta sha baccinta ta huta sosai. Sa'id yau ba a wajenta zai kwana ba. Tunawa da hakan da ta yi sai ta ji wata iriyar kewa ta mamaye zuciyarta. Da sauri ta ɗauke idonta daga kallonsa ta kama hannun Zulaiha suka wuce. Tun a ƙofar shiga suke jin hayaniya amma ba sa fahimtar komai saboda an kacame da hira. Muryoyin Tasnim da Ihsan sun cika wajen, da sallama suka shiga. Wajen yayi ɗib, idanu ya koma kansu. Mahawish ji ta yi ta kasa tsayuwar saboda ido, zama ta yi ɗan nesa da ƙafafun Hajiya Mama ta gaishe ta. Da ƙyar ta buɗe baki ta amsa sannan ta ce, "Lallai ne mutanen ƙasar waje, gashi nan kuwa an yi jajir kamar haihuwar can. To me aka kawo mana? Ko koyan da aka tafi haka aka dawo hannu na dukan cinya." Cikin zumuɗin son ganin ta ba su tsarabar su kowa a hannunsa ta ce, "Hajiya Mama, na yo miki tsaraba mai kyau, na san za ki yaba sosai." Buɗe ledar ta yi, tana gaishe da Ihsan da ke binta da wani kallo wanda babu mai iya fassara shi sai ita mai yi ɗin. Tasnim kuwa idanunta sun yi jajir tsabar baƙin cikin da ke cin zuciyarta. Ji take yi kamar ta shaƙe Mahawish kowa ya huta. Dogayen riguna ne guda biyu masu kyau da takalmi. Sai kuma ta ɗauki riga guda ɗaya ta bawa Anti Zaituna, ta bawa Ihsan doguwar riga, sai kuma Tasnim ta bata takalmi. Kallonta Tasnim ta yi ta ce, "Ko da kika zo gidan nan baki ganni ina yawo ba takalmi ba, balle ki ce ko, don haka ki riƙe abinki, ki ba ma wannan ƙanwar taki, wataƙila zai amfane ta." Kallonta Ihsan ta yi, ta saki mayaudarin murmushi ta ce, "Mu kuma 'ya'yan Malam Sa'idu marigayi, Allah ya ji kansa, a baya ce tsarabar mu ko, to muna godiya, Allah ya ƙara buɗe." Galala Mahawish ta yi, su fa mutanen nan ba a yi musu gwaninta. Ba dan ta tuba ba ta ce ta daina rashin kunya, da ta gasa musu mai zafi wallahi. Hajiya Mama kuwa kallon Ihsan ta yi ta ce, "Don ubanki matar Malam Sa'idu marigayin ma ai a bayar ta ci har da turare. Kamar an ji tana wari duk inda ta girma." Zulaiha ta ga yadda Mahawish ta hassala da alama tana gab da ba su amsa daidai da kalamansu, amma ba za ta bari ta yi wannan kuskuren ba, don haka da sauri ta ja hannunta ta karɓi sauran kayan ledar ta ajiye a gaban Hajiya Mama ta ce, "Ku yi haƙuri, duk ba abin da kuke tunani ba ne, ga wannan na Ibrahim ne, sai an ku, ni daga can zan wuce." Har a wannan lokacin Mahawish bata daina mamakin kalamansu ba, sai da suka yi nisa ta ce wa Zulaiha, "Zulaiha, wai me na yi wa mutanen nan ne? Ko dai tun faɗin da muka yi da su ne har yanzu ba su manta da shi ba?" "Wani faɗa kuma?" Nan Mahawish ta labarta mata dukkan abin da ya faru tsakaninsu. Zulaiha ta tabbatar mata da cewa ba shi ba ne, akwai dai wani abu, amma kar ta saka damuwar kowa a ranta har Sa'id ya gane, kar ta zama mai kai ƙarar danginsa, ta yi haƙuri kawai har ya gani da idanuwansa. Tana komawa ko zama bata yi ba, Tasnim ta afka cikin ɓacin rai ta ce, "To malam, sai ka wuce mu tafi aiko, in kuma ba so ake a shiga haƙƙina ba." Abubakar da ya kammala cin abincin ne ya miƙe ya ce zai tafi, Sa'id ya dakatar da shi ya ce ya wuce da Zulaiha, tunda ta ce ba kwana za ta yi ba. Sallama suka yi da Mahawish, ta ce sai ta zo za ta zo musu da tsarabar su. Tasnim ta ce, Saboda kar mu ga yadda aka kashe wa dangin masu kuɗi kuɗi ko, shi yasa ba za a bayar a gabanmu ba. To wanda suke da arziki ai ba sa buƙatar tsaraba. Ke Tasnim, in ɗazu kun faɗi magana son ranku ke da Ihsan na ƙyale ku, yanzu ba zan ƙyale ba. Na yi shiru ne kawai saboda Hajiya Mama, amma ki iya bakinki. Ƙwarai na yi wa iyaye na tsaraba, ko da kuɗin tsohonki na siyo ne. Baby please a bar maganar nan, ki yi haƙuri, wannan ba halinki ba ne kin ji, kin ga ga Abubakar nan. Su baby manya, ina bebin take a nan, mace sai ka ce.
Kasa ƙarasa maganar ta yi saboda ta rasa me za ta ce. Mahawish ta yi dariya ta ce, "Ki gode wa Allah, ni Mahawish na ji maganar mahaifiyata, na ajiye dukkan wasu makaman tashin hankali, amma wallahi da yau da sai kin gane cewa a 'yan iska ma akwai babba, da na ƙarasa miki kalamanki. Kuma ƙarasawa ta daidai yake da ki sa hannu a fuskar ki, ki yi ta marin kanki don sai baƙin ciki ya kusan kashe ki, wawuya kawai." Daga haka ta shige cikin ɗaki don ba za ta iya sauraron ban haƙurin da Sa'id ke ta yi mata ba. A tare suka bar sashen nata, Sa'id har mota ya kai Zulaiha yana ta yi mata godiya. Motar su na barin wajen Hajiya Mama ta aika Ihsan, wai tana so ta ga Sa'id yanzu yanzu ba sai gobe ba. Ya Allah ka kawo min ɗauki. Daga dawowa ta ko hutawa ban yi ba, an fara fito da matsala kala-kala. Au, kana nufin Hajiya Maman ce matsala? Tasnim, ki kiyaye ni fa, wai ni sa'in ki ne? Murkuɗa baki ta yi. Suka yi gaba suna kuskus ita da Ihsan. Yanayin yanda ya ga Hajiya Mama abin ya faɗar masa da gaba, don ya san dukkan abin da zai biyo baya ba alkhairi ba ne. Za ka zauna ne ko za ka tsaya ka ƙare wa fuska ta kallo har sai ka hango wanzamin da ya cire min ‘yar wuya? Da sauri Sa'id ya samu waje ya zauna. Sai Ihsan kuma suka kalli Hajiya Mama suka kashe mata ido suka shige ciki. Kicin kicin ta ƙara yi alamar ba wasa ta ce, "Sa'id, na kira ka ne ba don komai ba, sai don in sanar da kai ina so daga yau abinci na ya dinga zuwa daga kicin ɗin matarka Mahawish, don kuwa bayan tafiyar ku iya ta koma ƙauye. Ita wannan bata iya kunun shinkafa da iya ke min ba kullum, sannan ga aikin gida, abin zai mata yawa. Don haka daga yau girki na ya koma hannunta. Idan ka san ba za ta yi abincin ba, ka sanar da ni in dinga shiga ina girkawa da kaina." Wani irin mamaki ne ya kama Sa'id, wannan wace iriyar magana ce ma, a iya saninsa duk sati 2 yake cefane. Ko komai bai ƙare ba zai je ya siyo musu wasu, sannan me Tasnim take yi? A iya saninsa mace ce da ta iya abinci, ga kuma Ihsan, kuma dama can Mahawish na kawo musu abinci daga lokaci zuwa lokaci. Menene na san a ƙallafa mata ya zama aikinta kullum? Ka yi shiru, to ba za ta yi kenan ba ko? Shikenan, tashi ka je kawai. Bari ka ga na je na girka abincin dare na. Tunda matar so ba za ta yi wa uwar miji abinci ba. Hajiya Mama, ta yaya za a ce mata ba za ta baki abinci ba? Kawai dai ina mamakin wannan hukuncin naki ne, amma babu komai. Bari in je in sanar da ita. Daga yaushe kike so a fara? Yau mana, ko haka zan kwana da yunwa ne? Allah ya kiyaye ki kwana da yunwa, bari in je in faɗa mata. To da kyau, a faɗa mata ta yi min kunun shinkafa. Kuma ka gaya mata kullum ina shan kunun shinkafa, idan ban sha ba ji nake kamar ban ci komai ba. To shikenan Hajiya Mama, an gama. Tashi ya tafi ɓangaren Mahawish. Yana fita su Ihsan suka tafi da gudu suka dira kujerar da Hajiya Mama take zaune. Suka sanya dariya tare da faɗin, "Sai mama, da kyau Hajiya Mama, ikon Allah. Kowa ya ja da ke zai kwana yana kuka. Kin yi daidai wallahi, aikin ki yana kyau. Ai yanzu za ta ga kalata, tunda na ga take-takenta so take ta mallake min yaro, to gwanda na yi maganin abun. Idan ta rasa lokacin kanta, ta yaya za ta samu ta mallake min shi?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.